Wallahi sai ya haɗu da walaƙanci game da wannan al'amari, saboda ba zai yiwu a zubar da jinin mutane, ana zubar da jinin mutane, kai kuma kana kwasa kuɗin su kana azurta kanka. Wallahi ka ƙare lahiya, bai ma yiwuwa, bai ma yiwuwa. Wai da haka ne ma wannan mutumin ya kashe executive ko kwamishina ne bai isa ya bashi wata shawara ba. Yanzu ya gama da majalisa, ya raba ta biyu, wai kuma yanzu ya koma judiciary, su ma yana son ya tarnishing ɗin image ɗinsu, wai a hana mu zama wakilcin da aka zaɓo mu mu yi, a hana mu. Ban tunanin akwai wata lalatattan judiciary da za ta yadda da wannan. Kuma idan ta yadda, akwai gaba za mu ɗauka, za mu je gaba. Babu wanda ya isa hana mu wannan aikin, sai dai idan mutanen da na zaɓo mu suka wakilto mu sun je, akwai process, akwai hanya da ya kamata su jaye wakiltar su su. Amma in ba haka ba, sai mun ƙara wannan tenure muna wannan aiki, kuma muna faɗin abin da a matsalar mutanenmu. Wannan wakilcin dole sai mai girma gwamna Dauda Lawal kamar bai ma san me Zamfara take ciki ba. Tunda da wannan yanayin ne wannan mutumin yake shiga kafafen watsa labarai na faɗin an samu tsaro 75%. Ina ganin wannan tsaro na 75% kila jami'an tsaron da kabinai ne da sojoji da 'yan sanda da abin da yake ganin kamar he is safe. Amma mu mutanen ƙauye, mu da muka fito daga ƙauyuka, mun san halin da muke ciki, mun san abin da muke ɗanɗana kuɗan mu. Don haka ya zama dole mu tashi mu yi tsaye mu yi magana. Baya yiwuwa Dauda Lawal yana cire 2 biliyan ga wata da sunan security board, amma bai iya tallafa ma ko 'yan sa kan nan, bai iya tallafa masu da wannan cartridge ammunition da za su taya su in kashe mutane sama da mutum 50. Mutanen da aka ɗauka More, bayan an kai kuɗi, mutanen nan sun ka zaɓe maza suka kashe wajen mutum 21, suka sako mata bayan su an. Sannan yanzu suka zo suka yi attacking mutanen Jangebe, sun je gona, a gona suka kashe mutum takwas. Bayan an ɗauki gawawwaki an zo, akwai wata mata da ɗan uwanta na ciki, ita kuma nan ta faɗi. Gina gidan yari separate wanda zai samu, don we are ready, we are more than ready, kuma wallahi bai isa ba muna
Da nake wakilta suna cikin halin ƙaƙanika. Da wannan nake kira ga mai girma gwamna da mu 'yan majalisa, mun sani kowace ƙaramin hukuma ana cire mata kashi 20 cikin kuɗinta tana contributing ga wata hukuma da ake ce ma Security Trust Fund. Shin waɗannan kuɗaɗe da ake tarawa tsawon lokacin da aka yi wannan doka suna ina? Gwamnatin jiha tana contributing 10% na kuɗin da ake allocation ɗin da ake bata. Waɗannan kuɗaɗen suna ina? Ga kuma security board da ake cirewa na 2 biliyan naira kowane wata. Waɗannan kuɗaɗen suna ina? Ba a tallafa ma jami'an tsaronmu da ke gudanar da harkokin tsaro a yankunanmu ba. Ba a tallafa ma NCPG da ke gudanar da harkokin tsaro a yankunanmu ba. Ba a tallafa ma mutanen da ibtila'in insecurity ya sama a yankunanmu ba. Kuɗaɗen da ake warewa akan harkokin tsaro suna ina? Da wannan nake kira, dama ita gwamnati, primary purpose ɗin kawai gwamnati shine ta kare rayukan al'umma. Idan ta gaza kare rayukan al'umma, to wannan gwamnati ɗayan biyu ne: in ba ta iyawa, in ba ya iyawa, ya sauka ya ba wasu dama domin su zo su aiwatar da ayyukan tsaro a yankunan da
Matu da Madibo sun kawo mutane daga jihohinsu, su za a yi waɗanda wannan payment, ba al'ummar da aka yi masu screening aka tantance na jihar Zamfara ba. Saboda haka ina kira ga wannan majalisa mai albarka da ta dakatar da wannan payment har sai an yi publishing ɗin sunayen waɗanda za a ba waɗannan kuɗi. Kowane mutum mun ga sunan shi da ƙaramar hukumar da ya fito da ƙauyensu, sannan a saki wannan kuɗi. Amma in dai aka saki wannan kuɗi a yadda ake yanzu, kuma muna tunanin daga nan zuwa sati mai zuwa za a saki kuɗin, wallahi kashi biyu cikin uku ba 'yan jihar Zamfara za a ba ba. Mutanen Adamawa ne da mutanen Rijau Neja da mutanen Kaduna da mutanen Taraba su za a ba waɗannan.
NG case kawai an ɗauki wani, wai shi an ɗauki wani wanda yake shahe da mai, wai abokin gwamna, shi kadai aka ba shi fom ƙwara 1000, amma kuma an ba local government ɗinmu ƙwara 1000.
Kuma beneficiaries ɗin da zai kawo ba asalin 'yan jihar Zamfara ba ne. Kawai an murɗa kuɗin na an tura mai ga account da ke shi.
A cikin Tsafe Local Government, a samar da Sauri Local Government. A cikin Gusau Local Government, a samar da Mada Local Government. Sannan kuma a samar da Magami Local Government. Sannan a cikin Talatan Mafara Local Government, a samar da Jangebe Local Government. A kuma har yau a cikin Mafara, a samar da Kagamo Local Government, wadda ta shahi a More da sauran wurarenta, ita ce Kagamo. Sai a cikin Zurmi Local Government, a samar da Moriki Local Government. A cikin Gumi Local Government, a samar da ɗaki takwas.
Ɗin shi wannan bakin hauren sun ka haɗu suka canza bill ɗin, tunda an kun tuna mun sa cewa duk wanda aka kashe cikin NCPG, don mun san za a yi haka, muka ce to za a ba iyalin shi 5 million. Suka soke. Kuma muka yi proposing albashi mai tsoka yadda za su ji ƙarfi su tsaya su tabbata sun yi abin, domin muna da matuƙar buƙatar su, kuma babu enough jami'an tsaro, sojoji da 'yan sanda za su iya manning ɗin eriyoyinmu na ƙauyuka. Wannan su ne dama muke hoping da su za su yi amfani su yi aiki abun nan hand in hand da security. Amma duk da haka suka soke, suka sama CPG allowances na ko albashi ko allowances na 30,000. Ya za a yi 30,000 ka ka ba da ranka akan 30,000? 30,000 mutumin da yake biya abu na. Kuma an nemi donor agency su yi supporting din wannan security trust fund. State government za ta sa kuɗi a wannan trust fund, local government za ta sa kuɗi a wannan trust fund, individual za su sa. Amma mutanen nan kawai sun sa wannan abu ne don ɗaya su sace kuɗi. Ko mashinan da aka saye, a mashin guda aka kai ga ward. Wannan mutumin wa Dauda Lawal is not serious, is not serious at all about insecurity. Ƙarya ce, packaging ne, ya zo ya yaudari mutane, ya zo ya nuna mutanen Zamfara ma ba mu san abin da muke ba, shi kaɗai sa more CPG. Kuma a yi restructuring ɗin albashinsu, a ba su kuɗi, kuma a ba su kayan aiki, kuma a yi masu provision na in mutum ya rasa rai ne ta wannan hanya, akalla a ba iyali ne 5 million. Idan mai girma gwamna yana kashe 2 billion ga wata kwana 30, don me idan CPG ya rasa rai ne wajen confrontation ba za a iya ba iyali ne 5 million?
Misali, idan CPG an gani ya an kama shi cikin wani rashin gaskiya ko wani abu, to ba dole ya kai ƙarshe, tunda dubun nan 30 ba za ta kare mashi haƙƙin shi ba da ta kula shi. Yau ko sabulu za ka sayi na 30,000 cikin kwana 30, nawa zai maka? Ballantana abinci. Don haka ya zama wajibi gare mu mu yi tsaye mu ga cewa al'umman nan an tabbatar da inganta rayuwarsu. Kuma idan mutum Allah ya sha abu ne cikin wannan gwagwarmaya, to mu tabbatar wannan gida ya yi tsaye a tabbatar cewa lalle gwamnati na ya ɗaukar iyalin shi wurin karatun yaran shi, domin idan bai da ba a kula da iyalan.
Wannan CPG yaudara ta shigo ciki. An ce bayan wata 3 za a ƙara recruiting, a ƙara ɗaukar askarawa. Yau muna kusan shekara 1 da kusan wata 5 wanda an ɗauki waɗannan mutane, har yanzu riƙon su kai na kashi. Yanzu akwai ƙauyukan da in kana ba askari kana CPG, wallahi kayan ka gare da za ka saka su, sai ka kawo wani wuri an ga ci ana da ɗaukar ka ɗauko su ka zo kasa, saboda inda kake wallahi bai yiwuwa ka saka waɗannan kaya ka biyo hanya. Diba da ko in kula da gwamnati take ciki, wanda kuma tun lokacin da aka kawo ɗin nan mun zanna mun yi bayani na cewa a tsaya, mutanen nan wasu suna da iyali, wasu za su aure, waɗannan yanzu an mutu an kashe su sanadi al'umma ta Zamfara. Babu wani mutum wanda za a cewa a ce a riba ya iyalan mutanen da suke.
Mr. Speaker.
Message from the governor. Any announcement? Any petition?
Any matter of urgent public importance? Honorable Aliyu Ango Kagara.
Dan majalisa mai wakiltar Talatan Mafara ta Kudu kuma minority leader, Zamfara State House of Assembly. Na miƙe ne domin in gabatar da koke wanda ke buƙata na gaugawa game da abin da ke faruwa yankin da nake wakilta na Talatan Mafara ta Kudu. Wannan al'amari kusan abin ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda in ka duba cikin ɗan lokaci kaɗan wanda bai wuce sati 2 ba, tsakanin Morai Ward da Jangebe da Ruwan Gizo an kashe mutane sama da mutum 50. Mutanen da aka ɗauka Morai, bayan an kai kuɗi, mutanen nan sun ka zaɓe maza suka kashe wajen mutum 21, suka sako mata bayan su an sannan yanzu suka zo suka yi attacking mutanen Jangebe, sun je gona, a gona suka kashe mutum takwas. Bayan an ɗauko gawawwaki an zo, akwai wata mata da ɗan uwanta na ciki, ita kuma nan ta faɗi ita mutu, wanda su ne suka zama mutum tara a ranar. Sannan ranar Lahadi mutanen nan suka koma dawowa za su shigo Jangebe, kuma ranar ne ranar kasuwa. So mun yi ta dai waya da mutane daga garin, wanda har muka samu muka yi magana da Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, kuma gwamna, wanda yake haɗa mu da wasu sojoji. Muka yi magana da su, suka ya turo su suka zo. To ko da suka zo, mutanen sun zauɗa kuma sun shiga area Ruwan Gizo, tunda sun ga an tsare garin. Da suka shiga ƙasar Ruwan Gizo, sai suka shiga wani gari da ake ce Macuɗi, garin wani ƙauye ne, suka kashe mutum huɗu. Suka shiga wani ƙauye daga wurin a ci Sannu, suka kashe mutum biyu. Suka shiga ita main headquarter ta ward ɗin Ruwan Gizo, suka kashe mutum biyar. Sannan suka shiga Bauraji, Bauraji wanda Ruwan Gora ciki. Daga wurin shine suka shiga Barikin Daji. Daga wurin sai suka da wasu ake sai suka shiga Damri, ƙasar Bakura, inda yake suka kori dabbobi da raƙuma, kuma suka harbi wasu mutane. So wannan abun ya kai ko ta yaya dole sai mun yi magana. Mu dai an zaɓo mu ne 'yan majalisa, kuma an zaɓo mu ne ba wai executive cadre, wakilai muke. Kuma wannan wakilcin shine kawai muke yi na faɗa ma gwamnati halin da ake ciki domin a ɗauki mataki. Amma kusan mai girma gwamna Dauda Lawal kamar bai ma san me Zamfara take ciki ba. Tunda da wannan yanayin ne wannan mutumin yake shiga kafafen watsa labarai na faɗin an samu tsaro 75%. Ina ganin wannan tsaro na 75% kila jami'an tsaron da kabinai ne da sojoji da 'yan sanda da abin da yake ganin kamar he is safe. Amma mu mutanen ƙauye, mu da muka fito daga ƙauyuka, mun san halin da muke ciki, mun san abin da muke ɗanɗana kuɗan mu. Don haka ya zama dole mu tashi mu yi tsaye mu yi magana. Bayan yiwuwa Dauda Lawal yana cire 2 biliyan ga wata da sunan security board, amma bai iya tallafa ma ko 'yan sa kan nan, bai iya tallafa masu da wannan cartridge ammunition da za su taya su aiki da shi, balle abun hawa. Yanzu duk girman Jangen mashin biyu an kai, Ruwan Gizo mashin guda aka yi. Ya za ka iya taron mutanen nan? Ni ban san me yake so ya yi da kuɗin Zamfara ba. In duk kuɗin Zamfara za su ƙare a tabbata mutanenmu sun zauna lahiya, me aka yi asara a ciki? Wannan abun ban haushi ne, abun ban takaici ne. Kuma wallahi tallahi yanayin da ake ciki, mai girma gwamna wallahi sai ya haɗu da walaƙanci game da wannan al'amari.
Saboda ba zai yiwu a zubar da jinin mutane, ana zubar da jinin mutane, kai kuma kana kwasa kuɗin su kana azurta kanka. Wallahi ka ƙare lahiya, bai ma yiwuwa, bai ma yiwuwa. Wai da haka ne ma wannan mutumin ya kashe executive ko kwamishina ne bai isa ya bashi wata shawara ba. Yanzu ya gama da majalisa, ya raba ta biyu, wai kuma yanzu ya koma judiciary, su ma yana son ya tarnishing ɗin image ɗinsu. Wai a hana mu zama wakilcin da aka zaɓo mu mu yi, a hana mu. Ban tunanin akwai wata lalatattan judiciary da za ta yadda da wannan. Kuma idan ta yadda, akwai gaba za mu ɗauka, za mu je gaba. Babu wanda ya isa hana mu wannan aikin, sai dai idan mutanen da na zaɓo mu suka wakilto mu sun je, akwai process, akwai hanya da ya kamata su jaye wakiltar su su. Amma in ba haka ba, sai mun ƙara wannan jinin, muna wannan aiki, kuma muna faɗin abin da a matsalar mutanenmu. Wannan wakilcin dole sai mun faɗi. Ya kwashe kuɗin local government. Matsalolin nan a local government suke. Yanzu kowa ya duba ran da aka yi wannan abin Jangebe, ciyaman na Mafara local government ya je yana kuka. Da za a ban mai kuɗin local government hannun shi, allocation ɗin local government hannun shi, ai ba kuka ya kamata ya. Amma saboda ya zama bai da wata za yi, kamata ya a ce kuɗin local government na hannun shi, ya je ya ɗauki 'yan sa kai, ya yi empowering ɗinsu, ya yi supporting ɗinsu, ya yi supporting sojoji, ya yi supporting 'yan sanda su shiga daji su yaƙi abu. Amma babu, sai dai ka riƙa a sa mutum kabari. To mu da mutanenmu kullum ana sa su rame, ana sa su kabari, muna tsoron gidan yari. Akwai wani coward zai shiga siyasa ya ji tsoron shiga gidan yari? So ina kira ga mai girma gwamna ya gina gidan yari separate wanda zai samu. Don we are ready, we are more than ready, kuma wallahi bai isa ba, muna jiran shi. Na gode.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Honorable Nasiru Abdullahi Mamu. Na miƙe ne domin in ba da tawa gudunmuwa akan abin da ɗan uwa Minority Leader Honorable Aliyu Abubakar ya yi akan matsalar tsaro da ke shafa al'ummomi. So kamar yadda mai girma Minority Leader ya ce, wannan aiki yanzu muka fara domin ganin mun kiyaye mutunci da rayukan al'ummominmu. Za mu yi iyakar gwargwadon abin da muka iya yi, abin da kuma doka ta ba mu, ganin cewa duk inda za a iya kai kukansu daga nan har bayan duniya ai ana zuwa, shirye muke, as long as dai mu ne wakilan da al'ummominmu sun ka zaɓa. So ban ga dalili ba ko mafari da zai sa a ce wai an tsargu da aikin da muka yi. An waye gari yau shekaran mu 1 da wata 8 babu albashi, babu siki ba. Mu voluntary service muka yi ba. Har yanzu amanar da jama'an mu sun ka zaɓe mu muna kanta. Maganar wai kai da kan riƙe muna abin da doka ta ce mu wannan aikin, ko muka zo muna voluntary service, so me damuwarka da aikin mu? Mu aikin muka wanda al'umma ta zaɓe mu. Kuma kamar yadda na faɗi, ƙauyukanmu ta ko'ina suna watsewa. Shi harkar security ba harkar turanci ba ne, ba harkar gaye ba ce, ba kwalba ba ce, ba packaging ba ne. Abu ne wanda dole sai an gan shi zahiri. Ƙarya ba ta fighting insecurity, yaudara ba ta fighting insecurity. Ya zama wajibi, ya zama dole, idan har muna son al'ummominmu su yi bacci da idanunsu biyu, so dole mai girma gwamna da makaraban shi da mu dukanmu mu shiga taitayin mu kuma mu yi abin da al'umma sun ka ba mu amana kan shi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Representing Tsafe West. Na miƙe ne domin in ƙara ba da tawa gudunmawa akan wannan matsala da aka fara tattaunawa wanda ya shafi harkar tsaro ta yankunanmu. Especially kamar yadda mai girma minority leader ya yi magana a kai, abin da ke faruwa a constituency shi. Abin da nake so in yi shimfiɗa a kan shi, dukanmu doka ta kawo mu, domin a iya sani na, idan aka zaɓi mutum a kujera ta ɗan majalisar jiha ko sanata ko ɗan majalisar tarayya ko gwamna ko deputy gwamna, sai ya yi kwana 300 365 so hudu. Shi ne kundin tsarin mulki ya bashi ya yi a saman wannan kujera kamin a yi zaɓe a kawo wani. In kuma jama'ar da suka zaɓe shi suka ga ya cancanta su ƙara zaɓen shi ya maimaita, kuma su ƙara ba shi wata dama ta kwana 365 so hudu. Shi ne abinda kundin tsarin mulki ya tanada. Kuma har yau kundin tsarin mulkin ƙasa ban ji wani clause da ya yi magana cewa in aka zaɓe ka ga wani wuri da ya ba da damar cewa ba sai ka yi wannan lokacin ba. To tun da kundin tsarin mulki ya ba mu dama, za mu ci gaba da gwagwarmaya kamar yadda al'ummominmu suka wakilto mu, mu tashi mu kai ƙorafinsu a majalisar dokoki. Ga muna yi, kuma za mu ci gaba da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu nasara mu isar da saƙunan al'ummarmu. Kamar yadda ya yi bayani, a yankuna ko yankin da muke wakilta akwai garuruwa waɗanda ga halin yanzu cikin kulle suke. Ward guda uku cikin kulle suke. Ba ka da hurumin ka hita headquarter ward ka yi assessing gonarka. Dole kowa an yi sasanci, an ba da, an yi duk abin da ya dace a yi. Kamar Ɗan Jibga ward, an yi sasanci, sun yi duk abin da ya dace su, amma duk wanda ya hita, wasu manoma sun hita, an kashe su. Dole mutane suna nan kulle, ba inda za su ci. Mutane sun zo bisa ga sasancin da aka yi, kasuwar Ɗan Jibga, an ci kasuwar Ɗan Jibga. Mutane sun zo sun zuba dukiyoyinsu, sun sai dabbobi, sun biyo hanya, dabbobin na an tarkata su gabaki ɗai an wuce da su. Kaga wani aron kuɗi yayi, wani saƙo ne, wani da su yake cin abinci, gabaki ɗaya an gurgunta shi. Ba ka iya assessing gonakinka kuma ba ka iya kasuwanci. To al'ummar da nake wakilta suna cikin halin ƙaƙanika. Da wannan nake kira ga mai girma gwamna da mu 'yan majalisa. Mun sani kowace ƙaramin hukuma ana cire mata kashi 20 cikin kuɗinta, tana contributing ga wata hukuma da ake ce ma Security Trust Fund. Shin waɗannan kuɗaɗe da ake tarawa tsawon lokacin da aka yi wannan doka suna ina? Gwamnatin jiha tana contributing 10% na kuɗin da ake allocation ɗin da ake bata. Waɗannan kuɗaɗen suna ina? Ga kuma security board da ake cirewa na 2 biliyan naira kowane wata. Waɗannan kuɗaɗen suna ina? Ba a tallafa ma jami'an tsaronmu da ke gudanar da harkokin tsaro a yankunanmu ba. Ba a tallafa ma NCPG da ke gudanar da harkokin tsaro a yankunanmu ba. Ba a tallafa ma mutanen da ibtila'in insecurity ya sama a yankunanmu ba. Kuɗaɗen da ake warewa akan harkokin tsaro suna ina? Da wannan nake kira, dama ita gwamnati, primary purpose ɗin kawai gwamnati shine ta kare rayukan al'umma. Idan ta gaza kare rayukan al'umma, to wannan gwamnati ɗayan biyu ne: in ba ta iyawa, in ba ya iyawa, ya sauka ya ba wasu dama domin su zo su aiwatar da ayyukan tsaro a yankunan da muke wakilta. Amma ba za mu lamunci wannan ba a matsayinmu na wakilan al'umma, ana kashe al'ummarmu, ana tujarantar da al'ummarmu, amma kuma ko da yaushe ana packaging wasu abubuwa ana watsa ma duniya, abinda duniya ta sani daban, abinda halin da al'ummar mu suke ciki daban. Ko da yaushe sai a ce ai laihin wani ne, laihin wani ne. Shin kuɗaɗen al'umma da ake cirewa ina ake kai su? A hito da su a yi amfani da su wajen kare dukiyoyin al'umma. In ba za a yi ba, ina kira ga wannan majalisa mai albarka, domin haƙƙin al'umma ya rataya a kanmu. Idan executive ba su yi abin da ya dace ba, mu ke da alhakin mu yi checkmating ɗinsu. Ina kira ga wannan hukuma mu yi issuing impeachment notice gare su. In ba za su gudanar da ayyukan al'umma kamar yadda ya dace ba, to ba mu ga amfanin zamansu a matsayin shugabanninmu ba. Wassalamu alaikum.
My dear colleagues, is there any gashi ne?
No, bari a sai a
Sai waga an ƙara.
Ci gaba.
My dear colleagues, it is your wish to call on the Zamfara State government to come back to its sense and tackle the issue of insecurity for the sake of our people. Those in support say aye.
Aye.
Those against say nay.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Honorable Barrister Bashir Abubakar Masama, ɗan majalisa mai wakiltar Bukkuyum Tarayya. Mai girma kakakin majalisa, 'yan uwana 'yan majalisa, na miƙe ne a wannan majalisa mai albarka domin gabatar da wani ƙuduri wanda yake ci ma al'ummar jihar Zamfara tuwo a ƙwarya. A wannan ƙuduri shine magana ta fund, wanda kuɗi waɗanda suke shigowa jihar Zamfara, mai girma speaker. Kamar yadda kowa ya sani, wannan gwamnati ta mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare yau ta cika shekara 2. Kuma yana daga cikin haƙƙin al'ummar jihar Zamfara da ake mulki su san cewa mene ake ciki game da abin da ya shafi kuɗaɗensu. Kowa ya sani wannan gwamnati ta President Bola Ahmed Tinubu ta yi sauye-sauye mai mahimmanci game da abin da ya shafi kuɗi, tun kama daga grant allocation da ake ba gwamnatin jiha. Kamar yadda kuka sani, yan uwana yan majalisa, har yau babu wani ɗan jihar Zamfara wanda ya san ko nawa ake ba jihar Zamfara daga gwamnatin tarayya. Kuma kowa ya san an ƙara wannan kuɗi. Ko baya ga grant na federal government, akwai donations da ake ba wurare daban-daban a gwamnatin jihar Zamfara, kama daga Fadama 3, ACReSAL, CDS da sauran wurare masu muhimmanci. Babu wanda ya san yadda ake kashe waɗannan kuɗi. So a halin yanzu akwai gross misconduct da abuse of fund akan waɗannan kuɗi. Nake kira ga wannan majalisa da ta yi kira ga gwamnati ta yi bincike akan abin da ya shafi abin da yake shigowa a jihar nan da abin da ake kashewa, nawa aka samu, nawa aka kashe ma al'umma, kuma ya ake yi a kashe su. Da wannan nake amfani da wannan dama, mai girma kakakin majalisa Right Honorable Bashir Aliyu Gumi, ka sani cewa akwai wani tsari a ƙarƙashin ma'aikatan muhalli da ake ce ma ACReSAL. Shi wannan ACReSAL wani tsari ne domin wanda aka fito da shi daga ƙasashen duniya suke turo wa gwamnatin jiha kuɗi ta tallafa ma al'umma abin da ya shafi muhalli. So a yanzu haka a halin da muke ciki a jihar Zamfara, an turo kuɗi masu yawa a wannan wuri. An yi tsari za a biya. Gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dr. Dauda Lawal Dare ta sa an yi screening ɗin mutane na 14 local government, aƙalla mutane 3,000 waɗanda za a ba su naira 750,000 kowanne. Da aka yi wannan screening, aka anshi details ɗin kowane ɗan ƙaramar hukuma, sai aka kawo. To abin da yake faruwa yanzu, wallahi ɗan uwana yan majalisa ku sani, da Barau da Matu da Madibu sun kawo mutane daga jihohinsu, su za a yi ma waɗanda wannan payment, ba al'umman da aka yi masu screening aka tantance na jihar Zamfara ba. Saboda haka ina kira ga wannan majalisa mai albarka da ta dakatar da wannan payment har sai an yi publishing ɗin sunayen waɗanda za a ba waɗannan kuɗi. Kowane mutum mun ga sunan shi da ƙaramar hukumar da ya fito da ƙauyensu, sannan a saki wannan kuɗi. Amma in dai aka saki wannan kuɗi a yadda ake yanzu, kuma muna tunanin daga nan zuwa sati mai zuwa za a saki kuɗin, wallahi kashi biyu cikin uku ba 'yan jihar Zamfara za a ba ba. Mutanen Adamawa ne da mutanen Rijau Neja da mutanen Kaduna da mutanen Taraba su za a ba waɗannan kuɗi. Da wannan nake kira ga wannan majalisa da tuwa Allah da manzan Allah a taimaka a tsaye da wannan tsari sai an yi publishing mutanen nan, mun ga mutanen da za a ba waɗannan kuɗi, mun tabbatar da cewa 'yan jihar Zamfara ne, don kuɗin Zamfara ne, ba kuɗin Adamawa ba, ba kuɗin Kaduna ba, ba kuɗin Neja ba. Assalamu alaikum warahmatullahi, na gode.
Honorable Bashir Abubakar Masama kan abin da ya shafi wannan donor agencies ɗin da kuma donated funds da ake ba gwamnati jihar Zamfara domin inganta rayuwa da walwala al'umma. So alhamdulillah, wannan abubuwa akwai bandakala da kuma coge da zalunci cikin wannan kuɗaɗen da ake bayar domin tallafi ga jihar Zamfara. Misali, idan muka ɗauki wani program da ake ce ma Agile, shin al'umma, na tabbata da kusan yawan mafi yawancin al'ummar mu san nawa aka ba da gudunmuwa akan wannan 5-year program ɗin, ba san nawa aka ma jihar Zamfara allocating ba. Sannan ga abin da bincike ya nuna mana, kusan ba a kashe ɗaya bisa uku na wannan fund ɗin da aka yi allocating zuwa ga jihar Zamfara ba na wannan shekara. 70% na wannan kuɗaɗen an sace su. So ina kira ga wannan majalisa mai albarka ta shigo ciki, domin ba talaka bai da wani hope, bai da wani baya da inda zai kawo kuka a diba mishi, a share mishi hawaye da ya wuce wannan majalisa mai albarka. Majalisa ta shigo ciki dumu domin a bincika a gano ina kuɗaɗen nan suke. Shin nawa ne kowane donor agency yake ba jihar Zamfara domin inganta rayuwa da walwala al'ummar jihar Zamfara? Akwai su da yawa.
Yanzu idan ka duba last time zaman da muka yi, na yi magana cewa in ka duba NG case kawai, an ɗauki wani wai shi an ɗauki wani wanda yake shahe da mai, wai abokin gwamna, shi kadai aka ba shi fom ƙwara 1000, amma kuma an ba local government ɗin mu ƙwara 1000. Kuma beneficiaries ɗin da zai kawo ba asalin 'yan jihar Zamfara ba ne. Kawai an murɗa kuɗin na an tura mai ga account da ke shagali. So ya zama wajibi al'ummomin su san irin kuɗaɗen da ka shiga cikin jihar Zamfara domin su san wace irin ɗawainiya ya kamata a yi musu, da mi da mi ya kamata a yi musu. Sannan su san kauri da girma na taimakon da aka samu sanadiyar ibtila'in da muke ciki. So yau ana kasuwanci da jihar Zamfara, ana zuwa ana samo tallafi kala-kala, amma kuɗin nan ba mu san yadda suke tafiya. So ina kira ga wannan gida mai albarka ya yi tanadi ko ya yi forming wani kwamiti mai ƙarfi wanda zai je wannan ma'aikatu har zuwa abin da ya shafi wannan donor agencies domin mu kai masu ziyara, mu san asalin abin da aka ba jihar Zamfara domin inganta rayukan al'ummomin. Assalamu alaikum.
Na miƙe tsaye ne in ba da tawa gudunmuwa ga abin da ɗan uwana ɗan majalisa mai wakiltar Bukkuyum ta Arewa ya gabatar. Ni ina so in ba da shawara da ya kamata majalisa ta yi akan wannan abun. Na farko, dama duk kuɗi wanda za su shigowa da yadda za a kashe su, dole sai an saka su cikin budget. Saboda haka majalisa za ta yi amfani da kwamitin ta na majalisa wanda ke kula da sha'anin kuɗi da kuma kasafin kuɗi na jiha, ta gayyato kwamishinan kuɗi da kwamishina na budget su yi bayani kan menene ake ciki kan wannan kuɗi. Dama dole duk kuɗin da za su shigowa a international agencies, donors ɗin nan da za su shigo da kuma na cikin gida, dole sai daga ƙarƙashin budget suke shigowa. Saboda haka ma'aikatar budget tana da abin da taka takawa wurin wannan. Kuma idan ba ku mance ba, can baya akwai badakalar da sun kai a budget wadda shi har an ka ta a saukar da akan waɗannan kuɗi, a saukar da shi kwamishina na budget wannan lokaci. Ya je ya sauka, suka ga akwai tonon asiri ciki, aka dawo aka shirya da shi. Duk jihar Zamfara ba wanda bai sani ba. Kuma akan waɗanda kuɗi ne na international donors da suke bayarwa an kai wata badakala wurin, sun sani ya sani, an ka zo ya ce ma bayan aikin za a yi. Daga baya suka fahimci akwai tonon asiri, suka dawo da shi, suka hana shi bayan aiki. Saboda haka yana da kyau majalisa ta gayyato commissioner of budget da kuma kwamishina na finance su ba da yadda kuɗin nan suka shigowa da yadda suka kashe. Kuma idan an ka fahimci kuɗin nan sun shigo kuma an kashe su yadda ba a yi ƙa'ida ba, ai yana cikin abun da hujjojin da za mu samu impeachment na gwamna. Saboda haka suna cikin hujjoji kuɗi su shigo kuma a kashe su ba bisa ƙa'ida ba. Hujja ce majalisa ta riƙa ta a matsayin hujja ta cewa tun da ba su kashe kuɗi cikin ƙa'ida ba, ana iya impeachment ɗin gwamna akan wannan hujja. Saboda haka ya sani mun ba shi cewa ya zo ya yi mana bayani akan abun nan, to bai zo ba. Idan kuma lokaci ya yi, za mu tattara waɗanda hujjojin mu tura mai impeachment notice, mu ci gaba da process kawai. Saboda haka ina kira ga majalisa ta amince a gayyato waɗannan mutane ƙarƙashin kwamiti mai na finance, a tabbatar da an yi magana akan wannan.
Ne ba da contribution game da issue ɗin da Honorable Nasiru Umaru da Barista da kuma Musa suka yi contribution. Before mu gayyato Ministry of Budget da kuma Finance, akwai buƙatar mai girma Speaker a yi constituting committee da zai yi listing ɗin waɗannan donor agencies. Mu haɗu da su. Na duka suna da ofis a Abuja. Mu je ofis ɗinsu mu ga menene da menene ya zo a jihar mu. In muka samu wannan information, sannan mu yi engaging ɗinsu. Saboda abin da ke faruwa, Da shi mai girma gwamna Dauda Lawal Dare da su wannan co-travelers ɗin nashi da tare da shi sun kware ga hitar da kuɗin Zamfara. Abinda suke yi, suna neman data wajen mutanenmu, saboda yanayin da mutanenmu suka ce da an ce a cika fom, kowa zai ta ƙoƙari ya ta cika fom, a ta cika fom, za a ba da tallafi, za a ba da tallafi. To wannan data suka amfani da suna hidda kuɗin Zamfara. Wannan data suka amfani da suna hitar da kuɗi. A yabi mutum, in an cika fom 10,000, sai a yabi mutum 300 a ba su tallafi. Sauran kuɗi suna nan su an safon ɗinsu. Wa'annan da mato da ɗan marigan nan da wannan ɗan Adamawa, fom ɗin da aka bayar 300 uku na local government, su dubu dubu an ka ba su. Kuma ba mutane ba wai ma mutanen su suka ba ba na garin su, a'a, data aka karɓa a cika a hitar da kuɗi. Professional barayi ne. Ba za mu ji haushi abin nan kunya mu faɗi wannan ba. So yana da kyau mu yi business ɗin waɗannan donor agency. Wannan kuɗin al'umma ne, kuma donor agency na already su gaya mana abin da an na Zamfara, domin muna wakiltar mutanen Zamfara ne. So waɗannan mutane ɓarayi ne, ba a taɓa ɓarauniyar gwamnati irin wannan gwamnati ba. Don haka dole sai mun ɗauki duk matakin da ya kamata mu ɗauka domin mu tabbata abin da an na jama'a ya kai hannun jama'a. Na gode.
Wish to form the committee to investigate the use donated fund to the state. Those in support say aye.
Aye.
Those in against say nay. Ayes have it. The committee are as follows. Honorable Aliyu Abu Kagara, Chairman Committee. Honorable Nasiru Abdullahi Maru, Member. Honorable Amiru Ahmad Kita, Member. Any matter of
Ka sa Tukur ciki, sannan ka sa deputy clerk as secretary.
So, Honorable Ibrahim Tukur included, while Deputy Clerk serve as Secretary to the committee. Any matter of public importance? Honorable Farouk Dosara.
Majalisa ta ba da matsayarta ga abubuwan da za a tattaɓa a cikin tsarin mulki na ƙasa wanda za a saka a ciki. Bisa ga wannan, duk ya dace daga ɓangaren da za a taɓa, ɗaya daga cikinsu akwai samar da ƙananan hukumomi sababbi a cikin kowace jiha. Saboda haka nika kira ga wannan majalisa, mu mu aminta da a samar da ƙananan hukumomi domin mu tura abubuwa su zama suna kusa ga al'umma. Wannan shi zai sa in an ka ƙirƙiro ƙaramar hukuma, ƙila Allah ya taimake mu a samu a rage matsaloli na tsaro da kuma abubuwa na saƙuna da ake son a yas ga al'umma ya zan suna kusa ga gwamnati. To shine ni ga ya dace mu wannan majalisa mu yi recommending a ƙirƙiro ƙananan hukumomi kamar haka. A cikin Maru Local Government, a samar da Ɗan Sadau Local Government. A cikin Tsafe Local Government, a samar da Sauri Local Government. A cikin Gusau Local Government, a samar da Mada Local Government. Sannan kuma a samar da Magami Local Government. Sannan a cikin Talatan Mafara Local Government, a samar da Jangebe Local Government. A kuma har yau a cikin Mafara, a samar da Kagamo Local Government, wadda ta shahi a More da sauran wurarenta, ita ce Kagamo. Sai a cikin Zurmi Local Government, a samar da Moriki Local Government. A cikin Gumi Local Government, a samar da Ɗaki Takwas Local Government. Ina ganin idan mun kai aminta, wannan majalisa ta aminta, sai mu tura a matsayin shi an matsayinmu. A Ƙauran Namoda Government a samar da Kasuwar Daji local government. Wanda yake in mun ka yarda da wannan, Gudu local government a samar da Kwatarkwashi local government. A Bakura local government a samar da Damri da Rimi Akwoji local government. A cikin Maradun local government sai a samar da Faru local government. To waɗannan local government ɗin da muke so a ƙirƙiro, za mu rubuta recommendation namu mu tura zuwa National Assembly cewa waɗanda su mun kai da'awa local government domin a jawo mutane kusa ga gwamnati. Ba mu yadda a ce kawai kila a ce za mu tsaya ga local government guda, mu tura proposal ɗinmu. Idan gwamnati ta aminta ta wa kowa local government, ai ci gaba ne. Saboda haka yana da kyau mu yi tsaye akan wagga buƙata, mu yadda mun jefa ƙuri'a mu samar da waɗanda su ne za mu tura zuwa constitutional review cewa su mun kai da'awa local government. Wannan shi a shawara ta, kuma shi a buƙatar da ya kamata wannan majalisa ta aminta da ita.
Ya kawo la'akari da cewa wannan kuduri abu ne wanda ya jima yana sosa zuciyoyin al'ummomi, kuma akwai buƙatar tuntuni ba tun yanzu. Wanda ya kamata idan muka diba population da landmass da economy na jihar Zamfara, ya kamata a ce muna da local government ma 14. Kamar misali daga misalin da ya bayar cewa daga Maru local government, idan ka ci bani dama ka ce in ƙara ba, akwai buƙatar ma a yi Daraga local government. Bayan Ɗan Sadau akwai buƙatar a yi Daraga local government. Na tabbata duk wanda ma bai san Ɗan Sadau bisa ga suna da ya sani da Ɗan Sadau inda aka hito da noma da albarkatun ƙasa, ya san cewa bai inkari a yi ma Ɗan Sadau local government. Tana da requirement na duk abin da ya kamata a yi mata local government. Haka ma Daraga, haka ma Daraga, yankin Daraga. Su ma suna da duk abin da ya buƙata, abin da ya kamata a ce suna da a yi musu local government. So da haka, bisa ga shawarar da ɗan uwa bayan na goyi baya, kuma ina kira ga wannan gida mai albarka mu matsa ƙaimi kuma mu yi ƙoƙari recommendations ɗin da za mu bayar, mu bayar ga duka wannan, ko mu sake lalabowa ko mu sake jin ra'ayoyin jama'a in akwai ƙari ƙara. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Da federal government ta aiko mana da shi na a ji ra'ayoyinmu na wannan majalisa ta jihar Zamfara, diba da yanayin da ake ciki, kamar yadda ɗan uwana ya ƙara magana, Honorable Madu, na cewa akwai yankunan waɗanda suna buƙatar local government. Su in akwai jihar da za a cewa ƙara local government, to diba da yawan da Allah ya albarkaci Zamfara da shi na ƙasa, so ya kamata a ce Zamfara ta shigo ta ci wannan romo na wannan demokuraɗiyya wadda muke ciki. So ina ƙara ba da shawarar cewa kamar yadda ya miƙe ya ce a members mu hito mu ƙara ba da gudunmuwa da shawarwari da kuma inda muka ga ya dace. To diba da ɗaya daga cikin inda nika yanki irin na huce tana ɗaya daga cikin waɗanda tana da yawa, ba kuma ƙaramin yawa ba, wanda shi ma ita ma ya kamata a ce ta shigo cikin wannan yanki wanda ake cewa ita ma local government. So ina goyon baya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Titukur, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar ƙasar Bakura da kewaye. Na miƙe tsaye ne domin in goyi bayan wannan kuduri wanda ɗan uwanmu tsohon leader na majalisar dokoki, Honorable Faruku Musa Gusau, ya gabatar, kuma in yi godiya ga National Assembly bisa ga kulawa ta musamman da ta ba mu ta yi transmitting ɗin wannan takardar zuwa gare mu. A hakikanin gaskiya, contribution da nake so in ba da shi ne a dukkanin wurarenmu wayanda ake kira kan Area Development Council, wayanda aka ƙirƙiro lokacin Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, akwai buƙatar wannan gida da ya aminta da wayannan Area Development Councils namu su kasance ƙananan hukumomi sabbi wayanda muke proposal. Domin duk wanda annan ya san amfanin su, da Allah ya ƙaddarci an yi maintain na wayannan Area Development Councils ɗin, da kusan in ce abubuwan da za su kawo mana ci gaba ga al'ummarmu ba su da iyaka. Kama daga shi kanshi tsaron, kama daga shi kanshi tallafin, kama shi kanshi da sadda aka zo aka yanke tsakanin manyan al'umma da ƙananan al'umma.
Don dore an sada su, za a ga area development komi tsawonta, inda na Abuja aka turo ka, inda ga world abin da aka turo ka, za ka yi cinke har zuwa gare, kuma za a tsaya da irin wasu donor agencies da komi suna shiga har wuraren nan, inda za ka ga saman hanyar akwai tsaro. Sannan kuma idan abu ya same ka, kantoman da awon nan wurin da kansilolin da akwai na community ɗin nan, za ka ga an yi ƙoƙari an magance wasu ƙananan matsaloli kamin a samu su. Don haka area development councils ɗin nan namu suna da amfani, suna da fa'ida, amma da wannan gwamnatin ta zo da ba san ciwon kanta ba, da yake sata a gabanta, da yake sun zo na don su gurgunta jihar Zamfara ba don su raya su ba, sun zo na da wasu mayagun manuwoyi wayanda aka rushe wayannan abubuwan. Shi ya sama mulkin in kan diba cikin ɗaki guda na ake da jihar Zamfara, babu kwamishina, babu special advisor, babu ɗan majalisa. Za ka ga ɗan majalisa, za ka ga tsohon speaker mobil na hannu biyu yana gaida special advisor. So kaga wannan kaskanci da duk da ake yi abubuwa ne wayanda an na a tir gare mu. So ni ina kira ga wannan gidan mu aminta da wannan, kuma ga contribution ɗin da aka bai, muna godiya. Allah subhanahu wata'ala ya ƙarfafa muna, kuma Allah shi tabbatar da wayannan yankunan namu su kasance ƙananan hukumomi domin wani yanki na ci gaba. Kamar yadda wani ya faɗa, za a yi boosting ɗin economy namu, kuma za a samar da tsaro da izinin Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Call on the Zamfara State Government and National Assembly to look in and approve the following additional local government in the state. Those in support say aye.
Aye.
Those in against say nay. Ayes have it. Any personal explanation? No. So we have two items in the paper. That is motion number one, need for Zamfara State Government to recruit more CPG personnel in order to enhance security situation in the state. Motion will be moved by the Honorable Ibrahim T. Tukur Bakura.
Ƙuduri da ya shafi buƙata ta sake recruiting na jami'an tsaron jihar Zamfara da aka fi sani da CPG, Community Protection Guards.
Shugaban wannan majalisa da 'yan uwana 'yan majalisa, na miƙe. Sunana Honorable Muktar Nasir, ɗan majalisa mai wakiltar Kauran Namoda ta Arewa. Na miƙe tsaye ne domin in ba da cikakken goyon bayana bisa ga ƙudurin da ɗan uwana Honorable Ibrahim Tukur ya zo da shi a wannan majalisa. Assalamu alaikum.
Of motion. Need for the Zamfara State to recruit more CPG personnel in order to enhance the security situation in the states. A 'yan uwana 'yan majalisa, kamar yadda kuka sani, wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke ci mana al'ummar jihar Zamfara tuwo a ƙwarya. Na miƙe tsaye ne domin in gabatar da wannan kuduri duba da amfanin shi ga al'ummar jihar Zamfara. 'Yan uwana 'yan majalisa, a wannan body ɗin da ake sani ko kuma aka fi sani da CPG, that is Community Protection Guards, askarawan jihar Zamfara, wayanda a tarihi an ƙaddamar da wannan body ɗin 31 ga watan Januwari na 2024, wanda kusan in ce kamar yadda tsare-tsaren gwamnati mai taho na kowace local government za a ɗauki sama ga mutum 300 matsayin su ne personnel ɗin. Amma da aka je gabatar da wannan, aka ce an gabatar da mutum 1,500. Amma da muka koma community ɗinmu, sai muka ga babu wata local government wadda an ka ɗauki ko da mutum 60 in bayan Gusau.
duba da yawanta. A 'yan uwana 'yan majalisa, ina kira ga wannan gidan da a tuno da wasu abubuwa kama daga lokacin da muke gabatar da bill ɗin da ya shafi CPG. Wannan bill ɗin yana da amfani gare mu, shi yasa lokacin da muka je a garin Kaduna wurin haifar da wannan ko kuma dokokin da za su tabbatar da wayannan CPG, muka yi aka kai ruwa da rana gare mu, inda gwamnati ta shigo da ƙarshe bill ɗin nan aka anshe shi ga hannun mu 'yan majalisa, wanda tsakankanin Solicitor General Famsa kenan na Ministry of Justice da kuma SSG da kuma su Barau suna wa jihar Zamfara bil ba mu ba, domin mun miƙe tsaye inda muka faɗi abin da an ra'ayyukan mutanenmu wajen gabatar da abin da ya shafi wannan body na CPG. Mun faɗi cewa ya zama tilas, ya zama dole a samar da salary structure mai kyau ta al'umman nan da za a ɗauka, a samar da wages mai kyau na al'umman nan da za a ɗauka, a samar da makamai isasshi na al'umman nan da za a ɗauka, a samar da vehicles, that is abun hawa na al'umman nan za a ɗauka, sannan a samar da yawansu. Sannan idan aka samu akasi, a samar da special package wanda shi zai zama matsayin motivation ga al'umman nan na domin su zan mutane na ƙoƙarin shigowa ga harkar saboda muhimmancin. Amma in ka duba a yau, kusan in ce mutanen da aka ce an ɗauka, babu inda an da kashi 2 bisa 3 nasu. Kuma ga tsarin nan an kasa da shekara za a yi recruiting aƙalla sau biyu in ban manta ba. So hawa yau, duk da wayan da abubuwan da muka ta ƙoƙarin a samar, ba a samar da su ba. Yau ɗan CPG idan ya jikkita, kusan in ce in har da mashin za a ɗauki mashin da aka yi ofis, in da kaya yake za a cire su a kai ma iyali ne. Kusan in ce babu wani tallafi wanda gwamnatin jiha ta ka iya kai ma mutum ɗan CPG in Allah ya shirya shi. Kuma babu wani special consideration na lahiya wanda aka kula da shi na al'umman nan da a tsaye babu dare ba rana wurin kariyar al'umman nan na jihar Zamfara. So yan uwana yan majalisa, wannan shi ya bani dama na a yi tsaye mu yi ƙoƙari mu ga hanyar da muke iya bi ko mu yi kira ga gwamnati da ta sani wayannan mutanen akwai buƙatar su, domin yau ko da ɗan CPG bai ta daji ba, cikin gari ɗaya ya tsaya, yana da amfani da yake iya karewa ko kuma ya samu wasu bayanai na sirri wayanda zai sanar da jami'an tsaron, wanda a yau in ka duba su kansu koyo suka yi saboda yanayi na rayuwa da suke ciki. Babu isasshen kayan aiki gare su, babu kula ta musamman gare su. Kuma akwai buƙata in ka zo ka duba tun daga nan in ka hita Katsina, domin da cikin Katsina in ka bi hanya za ka ga duk inda Katsina take, bayan kowace kilomita akwai jami'an tsaro, ko dai sojoji ko kuma na community guard nasu, za ka ganin su sama hanya. Kuma duk wanda zai bi hanyar da zai ba. Amma da ka wuce Yankara, ba za ka ga, in ka wuce Kuceri za ka ga mota guda ta sojoji, da nan ba za ka sake ganin mota ba, wallahi sai ka kai Cahi. Da Cahi cikin gari in ka wuce har abin da zai kai Gusau, wallahi ba za ka sake ganin wata mota ba sai ka kai Gusau. In ka hita da Gusau, ba za ka sake ganin wata mota ba sai ka kai Kadauri. Da Kadauri in ka surɓata, ba za ka sake ganin wata mota ba har ka kai Mafara. Wayannan abubuwan, ko kuma ka ɗauki wannan layin na abin da ya shafi Anka, Jangebe, har abin da ya kai Gumi, Bukkuyum misali, babu wasu isasshen jami'an tsaro. Duk da yake na aka federal government yanzu ta turo jami'an tsaron da ke sintiri ga wannan hanyar, amma akwai buƙatar wayannan NCPG, daidai da an san community protection guard ne, sun san yanayin yankin da suke ciki, a samar da abun hawa, motoci ƙari da mashinuka masu yawa wanda za su ba su dama suna sintiri ga wannan hanyoyi. In ka dawo nan, abin da ya shafi Rini, Birnin Tudu, Yan Kwakoji, Gora, Faru, Jambako, Kaya har abin da ya taɓo ya bi hanyar da ake cewa har zuwa Ƙaura. In ka diba, babu wasu jami'an tsaro wanda tun da an ce an asasa wannan Community Protection Guard domin su tabbatar da tsaron al'umma, to ya kamata a samar da motoci da mashina wanda za su ba su dama suna sintiri domin al'ummar mu su samu yin noma. Yan uwana yan majalisa, ina kira ga wannan gidan da bibi amfani alfanu wannan jami'an tsaron da muka so a ƙarfafa ma, kuma a tabbatar da welfare package nasu, kuma a tabbatar da salary structure nasu, kuma a tabbatar da an yi equipping nasu da kayan aiki domin su yi tsaye da tsaron al'umma. Yan uwana yan majalisa, ba tare da ɓata lokaci ba, ina kira ga wannan gidan da ya goyi bayan wannan kudirin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Da Honorable Ibrahim Tudu Tukur ya yi game da abin da ya shafi CPG Zamfara State wa yana da mahimmanci, kuma na jinjina mashi. Sannan kuma babban matsalar mu guda, masu girma yan uwana majalisa, kun sani lokacin da muka yi wannan doka ko aka kawo mana ita, muka tafi Kaduna domin mu duba ta. Mun duba ta, kuma akwai recommendations da muka yi a ciki, yadda muka gyaggyara, muka sa abubuwa da suka daidai da al'ummarmu da kuma yanayin da muka samu kanmu na Zamfara na insecurity, wanda yake daga baya mai girma gwamna da co travelers ɗin shi, wannan bakin hauren, sun ka haɗu suka canza bill ɗin. Tunda in kun tuna, mun sa cewa duk wanda aka kashe cikin NCPG, don mun san za a yi haka, muka ce to za a ba iyalin shi 5 million. Suka soke. Kuma muka yi proposing albashi mai tsoka yadda za su ji ƙarfi su tsaya su tabbata sun yi abin, domin muna da matuƙar buƙatar su, kuma babu enough jami'an tsaro, sojoji da 'yan sanda za su iya manning ɗin eriyoyinmu na ƙauyuka. Wannan su ne dama muke hoping da su za su yi amfani su yi aiki abun nan hand in hand da security. Amma duk da haka suka soke, suka sama CPG allowances na ko albashi ko allowances na 30,000. Ya za a yi 30,000 ka ka ba da ranka akan 30,000? 30,000 mutumin da yake biya abu na. Kuma an nemi donor agency su yi supporting din wannan security trust fund. State government za ta sa kuɗi a wannan trust fund, local government za ta sa kuɗi a wannan trust fund, individual za su sa. Amma mutanen nan kawai sun sa wannan abu ne don ɗaya su sace kuɗi. Ko mashinan da aka saye, a mashin guda aka kai ga ward. Wannan mutumin wa Dauda Lawal is not serious, is not serious at all about insecurity. Ƙarya ce, packaging ne, ya zo ya yaudari mutane, ya zo ya nuna mutanen Zamfara ma ba mu san abin da muke ba, shi kaɗai sa abu da yake. In ya san abin da yake ko ya yarda da a tashi tsaye a fuskanci wannan matsala ta tsaro, wallahi ba wannan handling ɗin za a yi mata. Idan baya iyawa, ya bamma local government kuɗinsu su ɗauki waɗannan CPG ko wace local government su riƙa ma jami'an tsaro domin su fuskanci matsalar da take damu al'ummar. Amma wallahi tallahi, matsawon wannan professional barayi da na zagaye mai girma gwamna suna tare shi, wallahi tallahi ba za a yi abin da ya kamata ba. So dole ne mu kuma a matsayinmu na 'yan majalisa mu tabbata mun yi tsaye domin mutanenmu na cikin bala'i, mutanenmu na cikin ƙasƙanci, mutanenmu na cikin wulaƙanci. Ba ka iya zuwa da noma, ba ka iya kiwo. Shin ya ake son su rayu? CPG da kusan rabin su an kashe su, kuma babu wani tallafi, babu wani tallafi. Kuma ₦30,000 ce aka ba wata. To kuma an kai mashin guda inda mashin 50 yana iya tunkarar ward na ɓarayin nan, an zo an ba ku mashin guda, an ce ku tare su. Wannan mutum ba da gaske yake ba. Don haka wannan majalisa ta yi kira ga mai girma gwamna ya tsaya ya abin da ya dace. Allah zai tambaye shi. Duk da yake ɗan boko ne, bai ma yarda da ana akwai tashin kiyama ba. Shi ɗan boko in ya yi zurfi cikin ta, gani yake ma da ka mutu ka mutu kawai, in kana raye kana raye, bai ma yarda da Allah zai tambaye shi ba. To ko Dauda Lawal ya yarda da Allah zai tambaye shi ko ga yadda mu mun san Allah zai tambaye shi. Mu mutanen Zamfara mun san babu wani mutum da za a ba shugabanci wallahi Allah ba zai tambaye shi. Don haka wannan majalisa ta yi kira ga mai girma gwamna, ta yi kira ga mai girma gwamna ya tsaya ya dawo mahayyaci ne, ya dawo mahayyaci ne. Ba a zaɓi wannan gwamnati ba sai don harkar tsaro. Kuma duk hope ɗin da akwai mun samu wannan gwamnati cewa za ta yi abin da ya dace, amma abu ya lalace, abu ya tambaɗe, sai dai a yi ta kwasa kuɗi ana ɓoyewa. Kuma ka ce ka yi mai arziki kake, ka faɗa wa mutane kai mai arziki, ga ɗan uwanka nan na Katsina wanda bai da kokobo, shi bai ba da arziki amma kuɗin security ba su ba shawa, yana amfani da su ta hanyar da ya dace domin a fuskanci wannan matsalar. Shin kai da aka kuɗi, me yasa ba kai amfani da kuɗin Zamfara ka kawo da kanka ga magana, ka tara ma kanka da ɗiyanka, a fuskanci wannan matsala ta tsaro har a bayanta domin mutane mu samu sauƙi? Don haka ina kira ga mai girma gwamnati da ka ji tsoron Allah a fuskanci wannan matsala ta dame mu. Ka daina maganar wani abu ka ce ko kai kake rubuta rayuwa, ka rubuta ma rayuwarka yanayin da take ciki iyaka kenan. To me yasa kake sha'awar kuɗin security? Yanzu kana cire 2 billion naira, 2 billion naira, mai girma gwamna, ga kuɗin security trust fund, kuɗin local government ana deducting ana sakawa, mun rasa inda suke. CPG na 30,000 ake ba su, ina kuɗin suke? Mutanenmu na mutuwa daily. Wannan ba za mu amince ba, za mu lamunta ba. Don haka wannan majalisa ta yi kira ga mai girma gwamna a yi recruiting more CPG, kuma a yi restructuring ɗin albashinsu, a ba su kuɗi, kuma a ba su kayan aiki, kuma a yi masu provision na in mutum ya rasa rai ne ta wannan hanya, akalla a ba iyali ne 5 million. Idan mai girma gwamna yana kashe 2 billion ga wata kwana 30, don me idan CPG ya rasa rai ne wajen confrontation ba za a iya ba iyali da 5 million ba? Don haka mai girma speaker, a yi kira ga mai girma gwamna, lalle ya zama dole a yi wannan domin mu tsira da mutuncin. Na gode.
Cikin majalisa, Right Honorable Bashir Aliyu Gumi, ɗan uwana yan majalisa, assalamu alaikum. Sunana Honorable Barista Bashir Abubakar Masama, ɗan majalisa mai wakiltar Bukkuyum ta Arewa. Na miƙe ne, yan uwana, domin in tofa albarkacin bakina akan wannan ƙuduri na samar da wa jami'an tsaro da ake ce ma CPG. Wato ya zama wajibi ne, ko in ce dole ne ma gwamnati a wannan lokaci ta sake ɗaukar jami'an tsaron da ake ce ma CPG a jihar Zamfara. Don kusan zan iya cewa babu su. Saboda a sani na dai waɗanda aka ɗauka kashi guda an kashe su wallahi, duk an kashe su. Kashi guda sun gudu, kashi guda suka rage. Kuma kashi gudan da suka rage babu wani tallafi, babu wani motivation da ake ba su wanda zai sa su yi wannan aiki yadda ya kamata. Saboda haka ita wannan CPG ma a halin da take ciki yanzu kawai suna ne a hoto da CPG, amma babu CPG. Kuma tsoro na yanzu shine in ma aka ce za a ɗauka ɗin, al'umma shin suna shiga su ƙara shiga? Saboda sun ga irin riƙon sakainan kashi da aka yi waɗanda ke ciki. Gwamnati ta bari wasu an kashe su, wasu sun gudu, waɗanda ke ciki babu mutuntawa. Saboda haka ina goyon baya da a tashi a sake sabbin CPG in Allah ya sa za su shiga. Domin ina da tantaman al'umma ma yanzu ba su yarda da gwamnati ba, ba su yarda da ƙoƙarin gwamnati ba akan cewa da gaske take yi akan wannan tsaro. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Bayanin cewa mahi yawan su mutanenmu wanda aka ɗauka CPG duk sun mutu. Sai wurin tunkarar abokan gaba sun zo sun kashe su kuma ba wani tallafi. Wasu kuma ganin wannan bala'in da ya yawa, 'yan uwansu sun jaye su daga gudanar da wannan aiki. Sannan kuma sauran da suke nan yanzu suna zaune ne a ko su bari ko kuma su ci gaba. To kamar yadda ya kamata a yi, yana da kyau wannan majalisa ta sake tafiya ta duba dokar da ta yi CPG. Domin babu yadda za ka yi gwamnati ta inganta rayukansu da ayyukansu da abin da a hakken da ya kamata a ba su ba tare da wannan majalisa ta gabatar da wannan doka. Saboda haka a sake duba dokar nan wadda ta kafa su, kurakuran da suke ciki waɗanda akwai waɗanda gwamnati ta sa an kai su da gangan, a cire su a sa abin da ya dace.
Na farko, ya zama na ita wannan doka dole a duba ta a fitan ma NCPG ɗin nan, an kashe su menene za a taimaka musu da shi magadansu. Sannan kuma a cikin dokar nan ya kamata a sa in an kashe ɗan CPG a tabbatar da gwamnati ta ɗauki nauyin karatun iyalai har zuwa university, domin wancan abin da an kai baya babu shi. Saboda idan ba a ba yaran nan da ake kashe uwayensu ilimi, shin ya kaka tsammanin nan da shekara 30 yaran su zama cikin ƙasa? Saboda haka dole fa sai an yi doka, don ita doka ita za ta sa ta samu wata kariya, su samu wata kariya wadda in an ka ƙi masu wannan abun ko gwamnatin suna iya taya a sa ƙara in ji ƴan uwansu da suka ɗiyansu da suka bari. A tabbatar da an yi wannan doka. Sannan kuma a tabbatar da tun da mahi yawansu ko da aka kashe su yare ne ƙanana aka bari da mata, ba wanda ke iya tallafa musu. Saboda haka wagga majalisa dole ta duba dokar nan ta gyara ta, ta sa wannan albashi nasu da ake yi bayan an gyara shi an maishe shi yadda ya kamata. Kuma wannan albashi ko an kashe uban yaron, yaran ya zan ana ba su wannan albashi tsawon shekara 10, ana tunanin da wannan lokaci cikin 'ya'yan sun samu tsayuwa da kansu. To wannan shi zai sa 'yan an ka je ana recruitment na NCPG mutane su shiga, su bar 'yan uwansu kuma su shiga, kuma sannan a samar masu da makamai ingantattu kamar yadda sauran mutane sun kai. Amma muddin muna ta magana cewa CPG CPG ɗin a yi ta ko a ƙara mutane, to ba za su shiga ba sai an inganta dokar da ta yi su. Saboda haka kuma wannan su ne hanyoyin da ya kamata mu bi a dawo a duba dokar nan a gyara ta, gwamnati a aza mata wanga nauyi in ta gamsu, in ma bata gamsu ba doka ta gamsu kuma dole ta aiwatar da shi, domin ko da yaran suna samun abin da za su zama makami gare su na neman hakkin su ƴan uwayensu sun kamu. Na gode, assalamu alaikum.
Ta Nasir, ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda ta Arewa. A na muke tsaye ne domin in ba da cikakken goyon bayana da kuma shawarwari da kuma kira bisa ga halin da ake ciki ko muke ciki a wannan yanki namu. A na farko, maganar CPG da aka ta yi, a gaskiya 'yan uwana 'yan majalisa kun san duk irin zaman da aka yi a kan wannan da kuma tsare-tsaren da muka yi domin tabbatar da ingancin gaskiyar lamarin taimakon al'umman nan da aka ɗauka. Amma bayan mun yi iya ƙoƙarinmu, mun yi duk abin da ya dace, gwamnati ta koma, mai daraja gwamna ya koma da shi da wasu suka tsara son zuciya da son ƙin al'umman nan tamu adalci. Domin idan za ku tuna, mun ta ƙoƙari cewa mutanen nan da za a ɗauka, mu majalisa sai ta sa ido, domin ko da ɗan majalisa yanke shi ne za a ɗauko mutanen nan don tabbatar da ingantattun mutanen da ya kamata su zo su riƙa aiki. Amma aka ta ƙoƙarin jaye mu ciki, muka iya ƙoƙarin mu dai gwamnati ta yadda take so, wanda ga halin yanzu idan muka diba da irin hukuncin da gwamnati ta yi na ba su allowance ɗin da aka ba su na 30,000, da yanayin rayuwa kuma ga halin da ake ciki, dole harkar banda ta ƙara yawa cikin Zamfara. Domin bai yiwuwa ka tura mutum ya tunkari mutanen nan da ₦30,000, yana da mata biyu da ɗaya da 'ya'yan shi, a ce sai wata ya ƙare kuma za a ba shi 30,000 da su zai ci da wannan iyali. Ya ba da rayuwar shi, ya ba da lokacin shi, kuma a ce da su ake so ya gina rayuwar shi da ta iyalin shi. Wannan abu ne wanda an kai bisa kan rashin daidai kuma kan rashin jituwar son ci gaban lamarin. A mai girma spika da 'yan uwana 'yan majalisa, ya zama wajibi gare mu kuma mu tashi tsaye domin mu ga cewa an gyara musu allowance ɗinsu wanda zai ishe su domin su tashi su kare al'umma. Idan ko aka ce haka za a ci gaba da taya, to ba za a taɓa samun daidaituwa da su ba, domin dole su ma su je su yadda suka so. Shi yasa aka gani cewa wani sa'i dan CPG an gani yayi an kama shi cikin wani rashin gaskiya ko wani abu, to ba dole ya kai ƙarshe, tunda dubun nan 30 ba za ta kare mashi haƙƙin shi ba da ta kula shi. Yau ko sabulu za ka sayi na 30,000 cikin kwana 30 nawa zai maka, ballantana abinci. Don haka ya zama wajibi gare mu mu yi tsaye mu ga cewa al'umman nan An tabbatar da inganta rayuwarsu. Kuma idan mutum Allah ya ashe abu ne cikin wannan gwagwarmaya, to mu tabbatar wannan gida ya yi tsaye, a tabbatar cewa lalle gwamnati na ya ɗaukar iyalin shi wurin karatun yaran shi. Domin idan bai da ba a kula da iyalan ba, kamar yadda mai girma ɗan majalisa ɗan wada ya kawo ba da shawara cewa idan ba a taimaki yaran nan ba, to su ma yaran nan in sun ka girma, dole rushin wannan zuciya zai iya ƙara haifar da wani abu. Dole kun ga matsaloli su yawa a cikin Zamfara. Don haka ina ƙara ba da wannan shawara da cewa a tashi, mu ƙara tashi tsaye, mu tabbatar da mai daraja gwamna ya dawo bisa kan hayyacin shi na ƙara kula wannan al'umma da inganta rayuwarsu. Bayan haka kuma sai abin da shi harkar tsaro yanki na. A Ƙauran Namoda kowane lokaci dai muna iya ƙoƙarin mu bisa ga saƙunan da al'ummar mu na turo mu bai a wannan majalisa. Amma ba abun baƙin ciki da ban haushi a cikin lamarin bai kai koyaushe isar da saƙo muka yi ba, amma za ka iske gwamnati ta birz da harkar tsaro a yanki na Ƙauran Namoda. An ɗauki mutane an kasa, amma ko mutum uku a tura a ce gwamnati ta zo ta rage musu wannan al'ummar raɗaɗi, babu shi. Bisa ba ga yanzu wani abu da ya tsoro sati 2 da ya wuce, Ƙauran Namoda gaba ɗaya an ɗauke network, babu sabis, sai ka yi da gaske ka shiga ƙaura to ka koma tudu, dole sai ka zo Gusau. Kuma kashe mutane aka yi, an kasa gano mashin su al'ummar cikin daji suna daji a kashe mutane suna shuka, amma a rasa ji, sai bayan kwana 2 ko 3 can sai a turo a ana ɗibo gawawwaki. Wannan ba ƙaramin masifa ba ce. Mai girma spika, yana amfani da wannan dama bisa ga halin da wannan yanki yake ciki na ƙara kira ga matsalar network, domin ɗauke network mu ba mu ga amfanin shi ba, kuma duk wanda a wannan yanki yana cikin tashin hankali, domin da shi kaka iya isar da saƙo idan ka haɗu da wani abu ko wani abu zai zo. Yanzu ka kai ba ka iya komai, an kashe network ɗin, kuma da shi ake amfani ana tarwatsa al'ummarmu, ana kashe al'ummarmu. Shin mai girma spika, shin mai daraja gwamna ko bai da buƙatar al'ummar Ƙauran Namoda ne gaba ɗaya? Shin mutanen nan da suka zaɓe shi suka ba shi gudunmuwa, buƙatar shi ta biya, yanzu su bai da buƙatar su, ya fi so a ta kashe su? To in zaɓe ya dawo, me ya kabi a yi? Saboda haka ina kira ga wannan majalisa ta sake duba ma al'ummar yankin nan, a ƙara duba musu, gwamnati ta dawo ta dibi al'ummar Ƙauran Namoda. Ba samu, ba mutunci, ba girmamawa, kuma mutanen da a ciki koyaushe ba a tsaya a diba ma al'ummar nan, koyaushe ƙoƙari aka ya za a yi ana kashe al'umma, kuma ita gwamnatin ta ƙi mai kadda hankalinta ta kula su ko ta ba su gudunmuwa. To shin ta ina ake so mutum ya fuskanta? Shin da harkar tsaron ko ba kasuwa ta tsaya, ba noman, kuma ba harkar tsaro, ba abinci da shaya, aka so mutanenmu su kasance sun ba da rayuwarsu an kara musu cewa za a ba su zaman lafiya? Tunda abin da ya kada wancan gwamnati harkar tsaro da ita muka yi fighting, muka yi ƙoƙari, muka tallata, muka jawo al'umma cewa za mu ba su tsaro, za mu ba su kariya, za mu ba su su je kasuwa. To an zo yanzu duk hakan lamuran duk sun lalace, an koma ma gwara ma jiya da yau. So da haka ina ƙara kira da wannan majalisa da kuma isar da ƙara saƙon al'ummar yankin nan, a ƙara duba musu, gwamnati ta dawo ta dibi me ya kamata ta ci gaba da yi wa al'umma, domin al'ummar nan da na zaɓe ta bai sani wa gobe za su dawo. Gobe za a dawo a nemi al'ummar nan. To don haka a ƙara duba mana mu san halin da al'umma take ciki, kuma a taimaki al'ummar nan domin a ba su kariyar da ya kamata.
Yanayin da muka tsinci kanmu kan wannan hidima ta CPG. So wallahi ga wannan hidima sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗaya daga cikin yanki na Bingi North akwai askarawa da ɗaya daga cikin su ya rashin lahiya, Allah anshe shi, suka tafi domin gaisuwa. Diba da yanayin da gwamnati take ciki na ko oho da in kula na waɗannan bayan Allah, ana murje su kawa ana murje kiyashi ko ana murje tarmanin ita cije ka. So waɗannan bayan Allah sun tafi wurin gaisuwa ɗaya daga cikin wani ƙauye wanda aka ce ma 'yar Katsina. Da suka ce suka yi gaisuwa, sun dawo kan hanyar su su shidda. Wallahi mutanen banzan nan bandit suka tare su. Diba ga yadda suke sake, gwamnati ta yi ko oho ko in kula da take musu. Cikin waɗannan bayan Allah mutum shidda babu mutum guda da ya sha. Duka aka kashe su, waɗanda har yanzu magana gari nika faɗa ma wannan majalisa ta mai albarka, babu wani jami'in gwamnati da ya ɗauki kaya ne ta 'yar Katsina. An kashe mutum uku cikin garin 'yar Katsina, Waɗanda nan ciki suke, su sun je an masu gaisuwa, sun rako su gaba ɗaya, babu wanda ya sha. Akwai mutum guda daga cikin gidan mallamai, shi ma ɗinan yake, ba askare ne ke kun waje. Akwai guda nan local government ciki, akwai guda wanda har yanzu magana gari nake maku, wallahi jami'in gwamnati babu mutum guda da ya ke kun waje gidan mallamai 'yan Katsina domin jajanta ma waɗannan bayan Allah da sun ka rasa rayukansu kan ɗai al'ummar jihar Zamfara. So yana ɗaya daga cikin abin da ya sa wannan majalisa tamu taka kira ga mai girma gwamna da ya dawo cikin hayyacin shi. Wannan CPG da aka shirya babu abin da a cikin ta ga al'ummar jihar Zamfara in ba ƙarya ba, wanda sata ɗaya ce an ka buɗe ana sace kuɗin, saboda kuɗin mu aka zo a ɗauka gaba ɗaya don ɗaya wasu 'yan jiha ba baƙin ciki a ce ba 'yan jiha ba. Su taho suna mutane ƙarya da yaudara. In muka diba tun da aka zo wurin ɗaukar wannan CPG, yaudara ta shigo ciki. An ce bayan wata 3 za a ƙara recruiting, a ƙara ɗaukar askarawa. Yau muna kusan shekara 1 da kusan wata 5 wanda an ɗauki waɗannan mutane, har yanzu riƙon su kai na kashi. Yanzu akwai ƙauyukan da in kana ba askari kana CPG, wallahi kayan ka gare da za ka saka su, sai ka kawo wani wuri an ci ana da ɗauko kan ka ɗauko su ka zo kasa, saboda inda kake wallahi bai yiwuwa ka saka waɗannan kaya ka biyo hanya. Ba da ko in kula da gwamnati take ciki, wanda kuma tun lokacin da aka kawo ɗin nan mun zanna mun yi bayani na cewa a tsaya, mutanen nan wasu suna da iyali, wasu za su aure, waɗannan yanzu an mutu an kashe su sanadi al'umma ta Zamfara. Babu wani mutum wanda za a cewa a ce a diba ya iyalan mutanen nan suke. Wani zai aure da ɗaya tai, wani biyu zai aura, wani uku, diba da yanayin mutanenmu na karkara da suka aure da ɗiyansu. So duk mun waye gari wannan hali da muke ciki, babu wani mutum wanda ya kwasa ya ce gaisuwa wanda za a cewa wannan mutane a je a diba su, a dibi iyalansu, saboda sun rasa rayukansu kan al'umma ta jihar Zamfara, wanda su gaisuwa suka tema na ɗan uwansu, amma a da ga inda suka tsinci kansu, wanda har yanzu mu san wani abu da gwamnati ta masu ba. Mun dai ji shuka an shuka bisa. Magana ta biyu, akwai wani gari ɗaya daga cikin yanki na na wuce, ana ce mai Dogon Daji. Su ma mutanen banza banda su zo sun iska mutanen garin nan, sun kashe su kuma sun ɗaukar musu dukiyoyi, amma har yanzu gwamnati ta kasa naɗa kwamiti a te a jajanta ma al'ummar yankin nan. Diba da zalunci, babu inda gwamnatin ga ta ƙure in ba ta ƙware, ya za a yi a kawo wata hidima wadda za a cike wata data ta information? Sata ko ɗaya murmuna ba su yi sata ba. Dama an ce sata wagga da ka gani, duk inda an ka ce Allah ya haɗa ka da ɓarayi, to sai ka yi haƙuri. Waɗannan mutane masifa ce aka kawo mana, waɗannan non-indigene su zo suna kwashe kuɗin, suna cewa an mai da gwamnati family and friend. So muna kira ga wannan majalisa mai albarka ta kira gwamna ya dawo cikin hayyaci ne, diba da yanayin da Zamfara ta cincikanta. Babu abun da muka so in bayan zaman lahiya. Damana ta kama, wasu ba su iya noma cikin damana ta kama, wasu duk sun rasa mayar za su. In ka ga mutum yanzu Zamfara, wallahi ga sahun sallah kaka gano baya cikin hayyaci. Salamu alaikum wa rahmatullah.
To call on the Zamfara State government to recruit more CPG personnel in the state. Those in support say aye.
Aye.
Those in against say nay. Ayes have it. Adjournment. Honorable Bashir Abubakar Masama.
Mai girma shugaban majalisa, ya mana yan majalisa, na miƙe tsaye domin goyi bayan rage wannan zama zuwa gobe, har zuwa gobe ƙarfe 10 na safe. Na goyi baya.
Prayer.
Mr. Speaker, sir.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.